Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV, danna subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora. Kafin mu faɗa muku yadda za ku yi nasarar korar tsaka daga gidanku, ga kaɗan daga cikin irin cutarwar da tsaka take yi ga jama'a. Ga ta dai 'yar ƙarama, amma tana da matuƙar hatsari. Na ɗaya, idan aka bar gari a buɗe, sai ta shiga ta yi birgima a cikin garin, sai mutum ya kamu da cutar kuturta ko kuma wasu muggan ƙuraje idan ya yi amfani da wannan gari. Na biyu, idan aka bar ruwan sha a buɗe, sai ta yi amai a cikin ruwan, sai a kamu da shanyewar ɓarin jiki ko lalacewar wani sashi na jiki. Na uku, idan mutum ya kwanta bacci bai yi addu'a ba, ma'ana azzakar, tana yin busa a cikin idon mutum sai ya makance. Na huɗu, kwanakin baya mun samu labarin matar da ta dafa shayi da tsaka a cikin ruwan butar shayin, mijinta da 'ya'yanta suka sha duk suka mutu. Na biyar, idan tsaka ta girma ta riƙa, tana haddasa gobara a gida. Misali, irin yawan gobarar da take faruwa yanzu haka a Gombe da Bauchi da Sokoto da ma sauran wurare, don tana tare da mugayen aljannu. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ita ce ta yi busa a cikin wutar da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam. To ga yadda za ka yi ka kori tsaka baki ɗaya daga gidanka. Idan har ya kasance kana ganin tsaka a gidanka, to ga yadda za ka yi maganinta. Abin ba wuya, ka samo tafarnuwa da gishiri, sai ka ɓare tafarnuwar ka shafa mata gishiri, sannan sai ka jajjefa ta a duk inda kake ganin tsaka da ma duk wasu ɓangarori na cikin gidanka. Da yadda Allah shi kenan ka yi maganinta, ba za ta sake dawowa ba. Ya kai ɗan uwa mai albarka, yi jihadi ta hanyar yaɗa wannan saƙon bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana.